Kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wato yadda wayarka za ta bayyana duk wani bayananka a sanda ka samu wata matsala. Misali, in kuna tafiya a mota ko wani abu ya faru da kai, misali idan kuna tafiya sai kuka yi accident misali, to kaga akwai buƙatar a wato ɗauki wayarka domin a duba a samu lambar wani ɗan uwanka, ko babanka ne ko mahaifiyarka ce ko wani naka wanda za a kira shi a gaya mai cewar ga abin da ya faru da kai da ragowar dai abubuwa. To idan ya kasance cewa an ɗauki wannan wayar taka domin a duba wata lamba ko kuma wani information a kanka, za a samu cewa akwai wato password, wato pin ko fingerprint da sauransu a kan wayarka, ma'ana akwai security a kan wayarka. To kuma kaga ba za a iya cire wannan security ɗin ba tunda wataƙila ma baka cikin hayyacinka. To zan nuna maka yadda za a yi ko da a ce ka wato ka samu matsala ko accident ko wani abu makamancin haka wanda Allah ya ɗoro maka ya faru da kai, to wayarka za ta nuna wayar taka za ta nuna wa musu wato wani gaba ɗaya duk wani information naka da address naka da kuma lambar da za a yi kira ba tare da an cire wannan key wanda yake jikin wayarka ba. Da haka wannan bidiyo yana da matuƙar amfani. Idan ka kalli wannan bidiyo, don Allah ka taimaka kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Sannan idan ka kalli bidiyon da ka taimaka ka danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Sannan idan baka subscribe ba, ka daure ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar wayata. To yanzu zan yi ƙoƙari domin na saka wayar tawa domin ta shiga key. To za ka saka, misali idan abin ya faru da kai, daman already zai kasance cewa wayar taka wato tana a cikin key ne. To yanzu zan saka ta a key. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ta riga da ta shiga key. To yanzu misali idan ka yi nan haka, wato ka buɗe nan gurin domin ya baka dama domin ka cire key ka. To a nan gurin wato kaga idan abun ya faru da kai zai kasance cewa ba a san wato key ka da wanda yake jikin wayar ba. To abin da za ka yi yanzu a nan gurin, kana so ka saita wannan bayanai, za ka danna nan gurin ne da aka rubuta emergency. Idan ka danna shi, kamar yadda kuke gani, za a ga cewa ga wajen inda aka rubuta emergency information, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka ƙara danna shi. To idan ka taɓa shi sau biyu zai nuna maka waje kamar haka. To daga nan gefe za ka ga wajen alamar rubutu nan, sai ka danna shi kamar haka. To wannan idan ka danna shi zai nuna maka cewa ka saka wato pin ɗinka domin a tabbatar da cewa kai ne. To sai ka zo ka saka pin ɗinka ko kuma ka taɓa fingerprint naka. To a nan gurin za ka ga cewa gashi nan ya nuna maka waje kamar haka. To gashi nan abin da in za ka shiga shine nan gurin inda aka rubuta add information, sai ka danna shi kamar haka. To a nan gurin za ka zo ka saka wato owner name. A nan gurin za ka zo ka saka sunanka misali. Misali bari an sa sunana a nan gurin. Sai ka saka wani sunanka popular wanda kake amfani da shi. Misali na saka sunana. To a nan gurin sai ka zo ka zaɓi address naka wanda za ka yi amfani da shi, sai ka saka shi, wanda ka saka normal address naka wanda kake amfani da shi, sai ka saka address ɗinka wanda da wannan address ɗin za a yi amfani ko da a ce wani abu ne ya faru da kai ko mutuwa kai ko wani abu makamancin haka dai, ba fata ake ba, to za a yi amfani da wannan address ɗin ne. To kai tsaye bayan ka gama saka wato ka saka address, to a nan kuma akwai blood type. A nan gurin za ka zaɓi wane kalar jini gare ka, idan O positive ne, in A positive ne, in A negative ne, sannan idan wato AB ne, idan AB plus ne sai ka zaɓa. Misali a nan gurin, misali idan O positive ne, misali in ka danna shi kamar haka, idan jinin yanayin jinin ka sai ka saka shi. Sannan kuma wajen wato legacy, wannan nan gurin kenan, idan kana da wata rashin lafiya, misali idan misali kai gurgu ne ko kuma misali makaho ne kai, ko kuwa kana da wata cuta ko asma ko wani abu dai makamancin haka wanda dai za a fi gane ka. Misali ma idan misali kana da wata cuta dai, duk wanda wace kalar cuta ce za ka iya saka ta domin da a yi amfani da ita domin a gane ka. Za ka iya rubuta da Hausa, za ka iya rubutawa ko ba da ko da Turanci, duk dai yadda za a gane za ka iya saka, ko ma da Hausa ko da Turanci. Misali a nan gurin ni daban da komai, misali zan iya saka no misali.
Sannan kuma akwai wajen wato wajen medication, shi ma za ka zo ka saka wane kalan magani kake sha. Misali in kana da asma, misali za ka zo ka saka kalan maganin da kake sa, za ka zo ka saka a nan gurin. Sannan kuma wato akwai wajen organ donor, shi ɗinnan shi ma idan wato misali shi ma za ka iya saka shi a wato yes misali. Sannan kuma akwai wato medical note a nan gurin, shi ma za ka zo ka yi wasu 'yan bayanai wanda ya danganci wato wata rashin lafiya taka ko wani abu makamancin haka, shi ma za ka zo domin ka cike wannan guri. To kai tsaye bayan ka gama cike wannan guri, za ka zo nan baya. Idan ka zo nan, za ka ga cewa za ka ga sun baka dama domin a wajen akwai wajen add contact. To a nan gurin wajen add contact ɗin nan, za ka zaɓi lambar da misali wato idan abin ya faru da kai za a yi amfani da wannan lamba domin a kirawo ta. Za ka iya saka lambar wato babanka ko kuma babarka ko kuma wani yayanka, kai tsaye za ka iya amfani da lambarsa domin idan misali idan abin ya faru da kai za a yi amfani da wannan lamba ne ba tare da wata matsala ba. Za a iya kiran wannan lamba ba tare da an samu wata matsala ba. To za ka iya ɗaukar kowace irin lamba ce za ka saka ta a gurin. Sannan kuma za ka iya saka lambobin ma da yawa. Idan kana so ka ƙara, za ka iya danna nan gurin, za ka iya ka ƙara ƙarawa. Za ka iya saka lambobi da yawa domin abin da ya zarar ya faru da kai, kai tsaye kawai za a yi amfani da wannan lamba ne domin a kirawo ta domin a faɗi abin da yake faruwa ba tare da an samu wata matsala ba. To kaga in dai kana da wayar Android, ya kamata a ce kowa ya cike wannan bayanai domin baka san abin da zai je ya zo ba. Wata ran wani abu zai iya faruwa da kai, kuma wannan abubuwa za su yi matuƙar taimakawa domin a cimma abin da ake. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun riga da mun gama saita komai. To yanzu misali bara in zo, yanzu zan zo in danna wa inda aka rubuta emergency. To kai tsaye kamar yadda na nuna muku ɗazu, za ka zo ka danna idan aka ɗauki wayar taka, idan ka riga da ka saita wannan bayanan, kawai da zarar an shiga wajen emergency information an sake danna misali. Kamar yadda kuke gani, ga bayanai na nan wanda na saka, za a ga cewa ya fito. To idan duk bayanan da ka saka su za a gani a wannan, za a yi amfani da wannan lambar waya domin a kira wanda ka saka lambar wayar tashi a wajensa a wajen ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Sannan da Allah idan ka kalli wannan bidiyon, ka taimaka ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki kamar zuwa WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Sannan kada ka manta da danna alamar nan ta like domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.